Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Alhisab TV. Ina sallama ta addinin Musulunci kuma ina gaida kowa da kowa. Insha Allah a yanzu za mu zo muku da wani sirri wanda yake na ban al'ajabi, na ban mamaki, wanda mun kawo ne saboda taimakon ‘yan uwa da malamai da almajirai da kuma kulawa irina domin samun buɗewar harkoki da kuma samun arziki mai yalwaci, mai albarka, mai amfani. Wannan sirri ana so mutum idan zai fita daga gida kullum da sassafe, zai tafi wurin nemansa ko wurin harkar karance-karancensa ko dai duk wata buƙata tashi, ko ɗan siyasa ne zai fita wajen wani shafi tarukansa na siyasa, ko mutum zai je wani taro yana son ya samu shuhura da ɗaukaka da matsayi, ko yana so in ya fita harkokinsa su buɗe sosai, ya samu kuɗaɗe masu yawa, ko kasuwancinsa ya bunƙasa sosai da sosai. To wannan aya wadda za mu kawo tana cikin Surat Yasin, wadda Surat Yasin kowa ya san mecece Yasin. Ana amfani da ita a sirrika da yawa. Ita ake wa laƙabi da qalbul Qur'an. Eh, qalbul Qur'an, zuciyar Qur'ani kenan. Ana iya tasrifi da Yasin, a yi ibdal sihir, a yi karya tambaya, a yi mallaka, a yi maganin farin jini, a yi maganin ɗaukaka, a yi maganin samun mulki, a yi maganin waraka daga sihiri, a yi maganin kasuwanci. Duk wani abu da aka sani na jalabi da dafa'i ana yin amfani da Yasin a yi wannan. To akwai wata sura babba a cikinta wadda a littafin Hafsu na Ƙur'ani ita ce aya ta 82, a Warshu kuma ita ce aya ta 79, 82, to ita ce aya ta 81, afwan, ita ce aya ta 81 a Warshu. Saboda haka wannan aya ba kowacce ba ce, ita ce innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan aya aya ce mai girma, kowa ya sani, kuma kusan duk masu tasrifin kuɗi da taksisul kagit, mai da takardu kuɗi, to suna tasrifi da wannan aya. Idan Allah ya ara ma ita, kai ma za ka ce abu ya kasance kuma ya kasance. To wannan aya ana karanta ta kullum mutum zai fita daga gida domin samun arziki da buɗewar harkoki da sauƙaƙewa al'amura. Ko da nema za ka fita, in ka karanta ta, to za ka fita cikin sauƙi, za ka samu kuɗi mai yawa kuma cikin sauƙi. Haka in tafiya za ka, Allah zai sauƙaƙa maka tafiyar kuma ka je ka samu abin da kake so ka samu cikin sauƙi. Kuɗi ne ko kuma wani sirri ko kuma wani abu na ban mamaki, lallai za a samu cikin sauƙi. Eh, to ana karanta wannan aya idan mutum zai fito da sassafe daga gida. Ƙafa 11 za a karanta ba tare da wani wahala ko ɓata lokaci ba. In aka karanta ƙafa 11, sai a fito daga gida, sai a nufi inda za a je. In kasuwa ne mutum ya tafi kasuwa, in makaranta ne mutum ya tafi makaranta. Kuma ina mutum zai nufa, to daga nan insha Allahu Allah zai sauƙaƙe masa tafiyar kuma zai sauƙaƙe masa abin da ya je nema, zai samu cikin sauƙi ya je ya dawo. Kuma za a samu jalabi da buɗi da dafa'i sosai har a je a dawo. Eh, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ƙafa 11. Don ko mutum da niyyar mallaka yake so ya amfani da ita wajen wanda za shi mallaka sai yake so ya yi budurwa ko saurayi ko ubangida ko kuma soyayyar mutane yake nema. To bayan ya karanta sai ya yi busa a ɓangaren damansa, sannan ya yi busa a ɓangaren hagunsa sau uku uku. Shine mutum ya yi damansa sannan ya yi hagunsa, to sai ya fita. To Allah zai samu ƙabuli da mahabba da karɓuwa da farin jini sosai a wajen mutane. Da Allah ya yi amfani da wannan aya mai girma.
A ga abin mamaki. Eh, ai da Allah amfani da ita a ga abin mamaki. Biiznillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.